A jawabin nasa, shugaban ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Turai mai kula da hulɗar dangantaka da ƙasashen waje, Francesco Carboni, ya ce makasudin wannan taron shine ilmantar da matasa tare da faɗakar da su illar aikata miyagun laifuffuka, wanda kuma hakan ya ba da dama na samun matasa waɗanda suke da ƙwazo da hazaƙa a fannoni daban-daban domin ba su horo a kan sana'o'i iri-iri ta yadda za su dogara da kansu tare da kawo ƙarshen zaman banza da aikata miyagun laifuffuka a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. A nata jawabin, Emanuela Rita Atsen ita ma ta yi ƙarin haske kan makasudin wannan taron.
Muna yin bitan don mu taimake su su gane yadda za su yi sana'o'insu da kyau. Wannan bitan da muke na kwana 7, muna da sasoshi da yawa da za mu yi, sannan mu taimake matasan nan su gane yanayin zaman lafiya. A wannan bitan da muka fara jiya da yau da za mu karasa a kan zaman lafiya ne, tun da shike mu ƙungiyar zaman lafiya ne, muna so mu koya musu yadda za su yi zaman lafiya.
Mahalarta taron sun fito ne dai daga jihohin Katsina, Zamfara, Sokoto, wanda kuma wannan yanki shine yake fama da matsalar tsaro, inda aka tattauna da su kan hanyoyin da za su bi domin su ma su ba da tasu gudunmawa wajen inganta wannan yankin nasu tare da kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi yankin.
Taro ne kan matasan 'yan kasuwa sun ana zai koyar da mu yadda za mu gudanar da kasuwa, yadda muke gudanar da kasuwar mu a communities ɗinmu, da kuma yadda za mu taimaka ma community mu kama daga irin wasu tashin hankali da duk irin wasu abubuwa, crisis, da irin banditry, da taimakekeniyar juna. Idan wani abu ya samu ɗan uwanka, to ba za ka yi neglecting ɗin shi ba.
Wannan taron zai ƙarfafa ma su wa'inda aka ba wannan ilimi, ko in ce za su zama musu jagorori a wa'innan yankunan na ba da zaman lafiya da kuma koyar da sana'o'i ga al'ummar wannan yankin.
Ana sa ran cewa mahalarta taron idan sun koma yankunan nasu za su kasance jakadun ƙungiyar wajen tabbatar da zaman lafiya tare da ba da tasu gudunmawa wajen inganta rayuwar al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Surajo Ilyasu Surma, labaran NTA.